Amma sata, mutane su ta sata kamar ba kiyama, kamar ba Allah.
Yanzu cikin abin da ya tashi hankalin mutane, wannan kisan da aka yi ma Sarkin Gobir. Amma mutane ba su sani ba cewa matsalar da muke fama ta ta'addanci yanzu ba fa 'yan bindiga ba ne kaɗai 'yan ta'adda ba, akwai 'yan sa kai. 'Yan sa kan nan ta'addancinsu bai gaza ta'addancin 'yan bindigan ba.
Aiwa mata fyaɗe, aiwa 'yan mata fyaɗe, a kashe rayuka, kuma a fita a ce ba a ga mutanen ba. Waɗanda aka kwashe a saka lambar waya, wani ma wanda ya sace mutanen yana yin bidiyo yana aikowa, amma wai duk ba a san inda yake ba. Sai ni da ne wa'azi, wato kun san inda nake. Ka san inda suke ba, maƙaryata, maha'inta. Yaron da ya taɓa zagin matar Buhari, jirgi aka tada ya tafi Jigawa ya ɗauko yaron. To ina jirgin da zai ɗauko Turji?
Wanda a fitinar Boko Haram ba irin abin da ba a gani ba. Malamai nawa suka tafi? Ba adadi. Sarakuna nawa suka tafi? Ba adadi. Tsofaffin janar na soja, kaga dai ƙarshen tsaro kenan. A fitinar Boko Haram an kashe wasu.
Allah ka kama waɗannan mutane da irin kamun da kake wa azzaluman farko da na ƙarshe, ya Allah. Allah, ba mu yarda ba, ba mu yafe ba. Allah, duk wanda aka kashe mana, Allah ka ɗauka mana fansa a gurin wanda suka yi sakaci wajen kashe shi.
Matsalar rashin tsaro matsala ce da ta fara ci da wuta a yankin arewacin Najeriya shekaru 16 zuwa 17 da suka wuce, wanda wannan matsala ta fara ne da ayyukan ta'addanci na ƙungiyar Boko Haramun, daga bisani ta rikide ta koma garkuwa da mutane, wanda wannan matsala ta janyo asarar ɗimbin dukiya da rayukan al'umma. Ƙananan yara da yawa suka rasa iyayensu suka zama marayu, mata da yawa suka rasa mazajensu suka zama zaurawa, haka attajirai da yawa suka rasa dukiyoyinsu. Sai dai kawo ya zuwa yanzu ba a yi nasarar kawo ƙarshen wannan matsala ba. Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Sai dai abin mamaki, waɗannan fitintunu suna faruwa ne kawai a yankin arewacin Najeriya, su kuma kudanci suna zaune cikin zaman lafiya da walwala da nishaɗi. Ayyukan ci gaba, harkar ilimi, harkar kasuwanci, komai yana tafiya yadda ya kamata. Mu kuma namu yankin arewacin Najeriya babu abin da yake faruwa face zubar da jinin al'umma, rikicin siyasa har ma da rikicin addini. Wanda ake ɗaura alhakin faruwar waɗannan ababe a kan manyan arewa, malamai har ma da masu faɗa a ji a yankin. Sakamakon yadda suka ƙi haɗa kai a lokaci guda a tunkari matsalar a kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Sai dai a wannan karo, faruwar wannan babban lamari na mutuwar basarake Sarkin Gobir Isa Bawa ya dawo da hankulan da yawa daga cikin al'ummar arewa, har ma suka fara tunanin yadda za a tunkari matsalar a kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Muke roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bamu nasara ya kuma bamu ikon kawo ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabe mu. Inda a cikin wannan bidiyo muka kawo muku kaɗan daga cikin tsokacin da malaman addini suka yi a cikin huɗubobinsu na Juma'a a wannan mako game da waɗannan fitintunu da suka addabi yankin arewacin Najeriya. Suka haɗa da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, Sheikh Lawal Abubakar Triumph.
A ce gwamnati tana kallo, gwamnati tana kallo a shiga garin mutane waɗanda suka zaɓe ta da ƙuri'a, a yi wa mata fyaɗe, a yi wa 'yan mata fyaɗe, a kashe rayuka, kuma a fita a ce ba a ga mutanen ba. Waɗanda aka kwashe a saka lambar waya, wani ma wanda ya sace mutanen yana yin bidiyo yana aikowa, amma wai duk ba a san inda yake ba. Sai ni da ne wa'azi, wato kun san inda nake. Ko ba shi ba ne? Wai baka san inda suke ba, maƙaryata, maha'inta. Yaron da ya taɓa zagin matar Buhari, jirgi aka tada ya tafi Jigawa ya ɗauko yaron. Ko ba ba? To ina jirgin da zai ɗauko Turji? Ba ku da jirgin da zai ɗauko shi. Ba da gaske kuke ba. Mu ba jahilai ba ne, mun san abin da muke yi. Muna gaya muku cewa bala'in in ya kai sai ya cinye mu, ya cinye ku. Abin da muke iya gaya muku kenan. Cin amana ce kuke yi. Ƙiri-ƙiri ƙasa ta yamutse, ba kwanciya hankali, ba abinci, ga yunwa, ga rashin zaman lafiya. Ka sa mutum a yunwa, a yunwan ma ka hana shi zaman lafiya. Malam Bello Talatan Mafara ya ba mu sallah masallacin nan. Jiya yake kira na yake faɗa min, ya ce ai mana addu'a. Yanzu haka cikin 'yan uwana dangina mutum 21 aka ɗauke. Yanzu haka ana daji ana ta tsinto gawawwaki, ba san iyakan mutanen da aka shi ba.
Ni kaina rayuwata tana cikin haɗari. Yanzu mahaifiyata hankalinta ya tashi, mun yi asibiti. Wayannan mutanen suke layi suna zaɓar ku. Ku sa riga, wai kun sa rigar musulunci. To malam, ko likafani ka samu kana ba mu tsoro, me ya bako ciki? Ka zo ka ana gaya muku yadda za a yi, amma kuna kallon mutane wani iri. Jiyan nan yake gaya min wannan, yanzu ya ake ciki ma wa ya sani? Mutane ba za su zauna lafiya ba. Sarkin Gobir ko? Sarkin Gobir wanda Allah ya ƙari kwanansa a hannun 'yan bindiga, muna roƙon Allah ya sa shi aljanna firdausi. Wahalar da ya sha a hannunsu, Allah ka sa ta zama kafara. Allah ka gafarta ma wannan dattijo. Allah ka yafe masa. Allah ka yafe kurakuransa. Abinda ya bari na zuri'a, ya Allah ka yi musu albarka, ka gyara zukatansu. Muna roƙon Allah zuri'arsa, Allah ka ba su haƙuri. Mabiyansa da jama'arsa, Allah ka sanyaya zuciyarsu, ka ba su haƙuri. Allah ka gafarta masa. Babu ko shakka wannan labari na kisan wannan dattijo wani irin mummunan aiki ne wanda muka ji labarinsa kamar saukar tsawa, haka ya zo mana. A ce a ƙasa ga gwamnati, ga federal government, ga state government, ga local government, ga wane ne, ga wane ne, ana kallo dattijon nan yana neman a agaza masa, ba iya fitowa an agaza masa ba har aka kashe shi. Wannan abun bakin ciki ne, wannan abun damuwa ne, babu ko shakka abun damuwa ne. To sai dai mu sani cewa abin da mu muke faɗa wa mutanen Gobir, mutanen garin Gobir, ku sani cewa almusabu jalal lana jami'an. Wannan abun ba ku kaɗai ya shafa ba, har da mu, domin 'yan uwanku ne mu musulmi, 'yan uwanku ne mu 'yan Najeriya. Don haka mu da ku mu haɗu a yi haƙuri gaba ɗaya, a nemi lada na haƙurin jarabawa a wurin Allah. Mu jira abin da malamai za su fitar na bayanai, mu saurari abin da hukuma za ta ce, maganar kirki za ta yi ko ƙoƙari yadda ta saba. Kada mu yi gaggawa mu yi wani aikin da zai sa mutuncinmu ya zube. Idan yau kuka ce tunda an wayi gari an samu Fulanin daji sun kashe sarkin Gobir, duk wani Bafulatani da ka gani kai ma ka kwale shi, ka kwaɗe shi, idan kai haka ka saba ma Alƙur'ani. Domin Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifin da wata rai ta aikata. Ko da uba ya maka abu, ba ka ramawa kan ɗansa. Allah ya hana ka wannan. In dai kai mumini ne, to kar ka rama akan wanda ba ruwansa. Wanda ya yi laifi, to shi za ka nema, ba wanda bai yi komi ba. Ƙabilar Fulani ƙabila ce mai yawan al'umma, wayanda suke wannan cutar da al'umma, ina maimaita wannan, akwai Fulanin a ciki, akwai wanda ba Fulanin ba. Sannan daga cikin wayanda suke wannan cutarwa, 'yan uwansu Fulani ma ba su bari ba. Kai, 'yan uwansu Fulani sun fi shan wahala a wurinsu. Wani Bafulatani ya ce, sun yi sun yi in shiga, na ƙi shiga. In na je daji na shiga uku, in na zo gari kuma na shiga uku. Ni kuma nawa bala'in kenan. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa wannan dattijo sarkin Gobir, iyalansa da 'yan uwa, Allah ka ba da haƙuri. Muna fatan za a yi aiki da hankali, a yi aiki da hangen nesa. Mun san cewa ƙabilar Gobirawa ƙabila ce da take da dattawa cikinta da magabata. Ba za a ɗauki wani matakin da ya saba wa tsari ba, za a bi a hankali don magance wannan matsala. Allah ya ba da iko a magance cikin kwanciyar hankali. Ga ƙarshe, wannan saƙo ne nake so kowa ya ji shi. Abin da ke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ƙiri-ƙiri sauran yankin Najeriya yana zaune lafiya, arewa ba ta zaune lafiya. Duk da akwai laifin waɗancan, amma mu ma akwai laifinmu. Ai muna da dattawa, muna da gwamnoni, muna da malamai, muna da shugabanni. Ashe lokaci bai yi ba ku zauna ku lalubo hanyar da za a warware wannan matsala, mu zauna lafiya kamar yadda sauran suke zaune lafiya? Kana ganin ƙabilar yankin yamma maso yamma za su yadda da wannan? Kudu maso yamma, kudu maso gabas za su yadda da wannan? Dan dai mu ne marasa hankali, ba mu san ciwon kanmu ba, muna jazawa kanmu matsala. Aina wulat? Ka ina gwamnoni da aka zaɓa? Ba Abuja aka aike ku ba, ku yi wa jama'a ku aiki.
Ina waɗanda suke 'yan majalisa? Ina 'yan siyasa? Ina jagorori? Menene aikinku? Me amfaninku? Na taɓa ba da wannan shawara kuma zan maimaita. Mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Sokoto da inda ake fitina a ƙauyuka, an hana ku zaman lafiya, ku tattaro ƙwanku ya ƙwarƙwatan ku, ku dawo gidan gwamnati ku zauna, nan ke da tsaro. Ba gidan baban gwamna ba ne, gidanku ne. Ku tattaro duk abin da Allah ya hore muku na 'ya'ya gaba ɗaya, kowane local government ya dawo gidan gwamna ya zauna. Kaga za a ɗau mataki ko ba za a ɗauka ba? Duk ku dawo gidan gwamna ku zauna. Me yasa? Nan ne kada yake da tsaro. Mu ma muna son tsaro, kuma dama gidanmu ne, a dokar constitution gidanmu ne mu 'yan ƙasa. Don haka mun zo gidanmu mu zauna. Wanda yake jin bayan gida ya je bayan gwamna. Yara su zauna falon gwamna su ɓaɓɓata shi, kuɗinsu ne. Ba kowa ba ne gwamna jiya, ba gwamna ba kowa ba ne in banda ku da kuka mai da shi kowa. A titi yake, kuka ɗauko shi, kuka ba shi ƙuri'a, ya zo nan ya zauna. In yau kuka ce ba ku san shi, dole ba ku wuri. Waye shi? Mutane ku waye, duk ku ɗebo. Tuntuni muka ba ku wannan shawara, ku gwada ku gani, ku tafi gidan gwamnati ku zauna, gidanku ne. In dai ba za a ba ku tsaro a ƙauyuka ba, zaluncin ya yawa.
Wannan fitinar da mutane suke ganinta tana cinnuwa a yankunanmu, na faɗa muku duk kowa yanzu ya kamata, da malami da wanda ba malami ba, kowa ya dawo cikin hayyacin shi, a yi tunani na ilimi da hankali, mai mafita a ciki. Su malamai dole su zamanto su ne jagorori. Bahaushe ya ce idan rai ya ɓaci, hankali bai ɓata ba. Da haka duk sanda al'umma za ta ruɗe, to malamai kada ya zamanto maganganunsu su ma irin na ruɗaɗɗu ne. Don ya zamanto su ma maganganun nasu irin na ruɗaɗɗu ne, to waye zai ceci wani? Waye zai ɗora wani akan hanya? Ta ina za a samu mafita? Irin abin da ake idan wani abu ya faru, misali a ce a Enugu an ce an kashe mutanenmu ko a wani guri, sai wasu sai su tashi sai su tare hanya nan, sai su kashe wanda ba shi ya kisan ba. Manzo Allah ya ce wallahi yana daga cikin mafi tsaurin kan mutane a gurin Allah ka tashi ka kashe wanda ka san ba shi ya laifi ba. To yanzu mun riga mun afka cikin jahiliya. An tashi yanzu, ɗazu mun yi maganganu da wasu jami'an tsaro kafin in zo nan. Na ce wannan matsalar da kuke gani ana sai a ɗaura laifin yanzu a ce laifin wane ne, laifin wane ne, laifin wane ne. Yanzu cikin abin da ya tashi hankalin mutane, wannan kisan da aka yi ma Sarkin Gobir. Amma mutane ba su sani ba cewa matsalar da muke fama ta ta'addanci yanzu ba fa 'yan bindiga ba ne kaɗai 'yan ta'adda ba, akwai 'yan sa kai. 'Yan sa kan nan ta'addancinsu bai gaza ta'addancin 'yan bindigan ba. Bambanci kawai shine wayannan sun nemi makamai illegal, wayannan kuma an ba su makamai mai legal. Na ce yanzu ga Malam Hassan Abubakar Mada, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government. Ko kun san kisan da aka mai ya fi muni sama da kisan da aka wa Sarkin Gobir? Da la'asar yana malamin addini, ya yi alwala zai shiga masallaci, 'yan sa kai suka zo suka same shi, su bashi ya shiga masallaci ya sallar la'asar, suka ce a'a. Bari in sa takalmi, suka ce a'a. Ku bari in shiga ofis in ɗauko hula mu je, suka ce a'a. Suka ɗauke shi da mashin, suka ce za su je ne zai amsa tambayoyi. Suna fita wajen gari sai da suka kakkarya shi tukunna, sannan suka kwantar da shi suka mai yankan rago. Wannan case ɗin kafin azumi ya faru fa. Sannan bayan shi, bayan sallan nan sun sake kashe wani malami a Zamfara fa. To amma da yake wa'annan an ɗauki makamai an ba su ne, wanda suka ba su suna ganin suke da gari, da haka ko sun kashe wani su nasu kisan ba ta'addanci ba ne. Mu kuma ɓannan nan so muke a yaƙe ta duka ɓangarorin guda biyu. Allah ce mana wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi. Duk wata rai da ya haramta a kashe ta, to kar a kashe ta. Saboda haka sai ya zamanto ba yadda za a yi a yi maganin ɓannan nan, dole sai an magance ɓannan duka ɓangarori guda biyu sannan za a yi maganin ɓannan nan. Ku je ku bincika a Katsina, za ku ga abin da ke faruwa. Ku bincika a wasu gurare, za ku ga ɓannar da take ainihin wato faruwa. To wannan kisan na Sarkin Gobir yanzu, Allah ya ji kansa, sai ya tayar da wasu abubuwa a yanzu. Kafin in zo nan na tattara wasu bayanai da yawa wanda lokaci ba zai iya bayarwa ba a bayani a wannan mawkifin na ainihin wato huɗu ba a nan wajen. Amma babban saƙon da muke aikawa al'ummarmu.
Su fahimci wannan yankin da wannan al'ummar suna da maƙiyan da asali dama ba su da wani abu sai su suke su ruguza yankin nan. To kuma a iya bincikensu da hasashensu yanzu, don Allah ka je ka bincika shekara nawa ana faɗa cewa Najeriya nan da shekara kaza za ta wargaje. An sha faɗa ko ba sha faɗa ba? A zo ta tsallake, Allah ya hana ta me wargajewa. An kunno wuta kaza ba te ba, an kunno wuta kaza ba te ba. Ka je ka binciki rikicin Boko Haram, za ka san cewa abin da ya faru lokacin da muka zauna kan sulhu akan case ɗin Malam Sunusi Khalil da Hamza Al-Mustapha, da ya zo zai yi bayani, abin da ya faɗa, ya ce da Malam Sunusi Khalil yana nan da na faɗa mai wata magana. Ya ce ni tun da na yi passing out daga gidan soja na fara aiki, duk position ɗin da nake riƙewa a Najeriya position ne da babu yadda za a yi wani abu a Najeriya sai na sani. Ya ce ita wannan Boko Haram ɗin, abin da bai sani ba, tun zamanin Murtala aka yi creating ɗinta, amma ba a samu an tabbatar da ita ba a aikace sai tsakanin gwamnatin Umaru Musa ko wani abu makamancin wannan. To yanzu an ga Boko Haram ba ta yi ba, to yanzu last option na ƙarshe shine yanzu bari a zo a kunna wutar rigima ta ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Da haka yanzu lokaci yayi, duk wani mutum da yake da gudunmawa da zai bayar, ko ta aiki ko ta addu'a ko ta meye, don Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wannan bala'in da ke tunkaro mu ya kai ƙarshe. Wallahi tallahi lokaci yayi, wannan abin ya zama wajibi sai an yi shi. Don haka muna kira zuwa ga mutane waɗanda suke tunani cewa a'a, lokaci yayi, bari mu ɗauki makami, duk inda muka ga ɗan ƙabila kaza ko ɗan ɓangare kaza sai mun kai mai hari a matsayin ramuwa. Wannan bai dace da addinin mu na Musulunci ba, kuma ya saba ma tsarin Allah da adalcin Allah bisa ga ka'ida na wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan matakin idan muka ɗauke shi, to za a kunna ma yankin nan wutar bala'in da tafi wanda ake ciki yanzu. Kuma dama daga ƙarshe abin da ake so kenan, wutan nan a ci gaba da kunna wutan nan.
Kuma gashi nan abin yana bayyana a fili. Ku dubi dai sarkin Gobir ɗin nan. Wannan bawan Allah yana daga cikin sarakunan arewa waɗanda ba sa maganganu masu daɗi akan 'yan ta'adda da azzaluman shugabanni. Ka je ka bi bidiyoyinsa, gashi da ana ta ɗorawa. Ta yasa mu kashe shi bai ba mu mamaki ba. Wallahi tallahi muna zargin akwai ma manaƙisa na kashe shi, na cewa saboda yana daga cikin sarakuna masu ƙoƙari wajen ganin cewa an kawo tsaro a yankin arewa. Yana da maganganu masu kyau, masu ma'ana, wanda suke ɗaukar ma'anar ƙwato haƙƙin arewacin Najeriya. Wannan bawan Allah taro ya zo fa da sarkin musulmi aka yi taron nan. Ya kamo hanya yana dawowa, suka kama bawan Allah nan. Suka ba da deadline kan cewa lalle a kawo miliyan kaza ko kuma su kashe shi. Tun ana miliyan 100 kaza har aka dawo miliyan 60 kaza ko kaza da mashina guda kaza. Ka duba Najeriya yadda ƙasa ta lalace. Ana waya da 'yan ta'adda, ana magana da su, suna kusa da su. Ɗazun nan nake ganin wani bidiyo wani bawan Allah ya ɗora, ya ce ga sunan yanzu akan hanya, motoci sun fi 100. Ya ce ga 'yan ta'addan nan a can, ga su can sun tsaya, kana isa gurin su kama ka ko su yanka ka ko su tafi da kai. Ya ɗora bidiyon yana magana. Babu shugabanni, ba ruwansu da nazarin ya za a yi makomar al'umma ta gyaru. Idan kai magana a ce ƙasa ba tsaro, amma fa sun ba wa 'ya'yansu, sun ba wa matansu, sun ba wa gidajensu da guraren kasuwarsu da harkokinsu da guraren mulkinsu da ofisoshinsu, duka yana cikin tsaro, amma al'umma ce ita ba ta da tsaro. Wannan bawan Allah, iyalansa da suka ga abin yana nema ya zama wani iri na yaudara, suka haɗa kai suka ce su haɗa wannan kuɗin tunda an sassauto zuwa miliyan 60 ko kaza ko kaza. Wannan sai da gidanka, wannan sai da motarka, wannan sai da kaza ɗinka, ku zo mu haɗa mu je mu karɓo babanmu. Gwamnati ta ce musu ku dakata, za mu karɓo shi, ku bari. Wannan da ruwaya ingantacciya daga ɗan da ya haifa, ɗaya daga cikin 'ya'yan cikin shi yake faɗin wannan magana. Yace suka hana mu mu je mu karɓo ubanmu, mu ba da kuɗi a karɓe shi, suka ce za su karɓa mana shi. Yace amma daga ƙarshe suka gagara zuwa su kai kuɗin su karɓo shi, suka kashe shi. Wannan mutumin an ɗora bidiyonsa Yana roƙo ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto da sauran waɗanda su kabinan na gwamnati da su yi wa Allah, su yi wa girman addinin Allah, su ceto rayuwarsa daga hannun waɗannan mutane. Amma ba a yi ba. Sai yanzu ne sojoji suke cewa sun ɗauki mataki, za su yi bincike akan kisan da aka yi wa sarkin Gobir. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafiluna. Yanzu kenan, bayan abin da zai faru ya faru, bayan mai faruwa ta faru, kullun sai abu ya faru ne sannan za ku yi harbati na ƙarya, ku yi harbati na ƙarya cewa za ku ɗau mataki, kuma ba zai hana gobe a sake kama wani a je a kashe ba. Ya Allah, muna kai kanmu zuwa ga waɗannan mutane. Mutane ne ƴan uwanmu, suna da ƙafa, muna da ƙafa, kawai dama suka samu a kanmu irin wata mu ba mu da ita, suka kifu akan rayukanmu da jinananmu da iyalanmu da dukiyarmu. Allahumma alaika bihim, Allahumma khudhhum bi akhdha azizin muqtadir. Allah, ka kama waɗannan mutane da irin kamun da kake wa azzaluman farko da na ƙarshe. Ya Allah, Allah, ba mu yarda ba, ba mu yafe ba. Allah, duk wanda aka kashe mana, Allah ka ɗauka mana fansa a gurin wanda suka yi sakaci wajen kashe shi. Mutane suna cikin yunwa, suna cikin fatara, suna cikin kunci da talauci. Wannan duk bai isa ba. Hanyoyi ka bi in kai tafiya ranka sai ya ɓaci, jikinka in ka dawo ko da baka shan ƙwaya, wallahi in ka dawo daga tafiyar da ta kai awa 5 a ƙasar nan sai ka nemi magani ka sha, saboda yadda hanyar za ta yi raga-raga da ƙafafunka, ta yi raga-raga da gaɓoɓin jikinka, saboda tsabar lalacewar hanyoyinmu. Amma su haka za su tashi shu su sauka, shu su dawo, ba abin da ya dame su da ku. An ba da kwangila sun kwashe kuɗin, an sake ba da kwangila sun kwashe kuɗin. Akwai hanyoyin da tun zamanin Abacha ake ba da kwangilolinsu ila yaumina haza. Tun zamanin Abacha ake ba da kwangilolin a yi su, har rana mai kamata yau ɗin nan ba a daina ba da kwangilolin suna kwashewa ba. Ya Allah, duk wanda ya kwashe mana dukiya in ba mai shiriwa ba ne, Allah ka kwashe masa albarka ya Allah. Duk wanda ya kwashe mana arzikin ƙasa, ya hana mu walwala, ya hana mu jin daɗi, Allah ka kwashe musu albarka ya Allah. Wannan shine irin kalar rayuwar da ɗan Najeriya yake ciki. Bawan Allah aka zo aka kashe shi ba tare da haƙƙi ba. Abin takaici, kuɗin da suka nema an kai musu, amma Allah sun ƙi su ba da gawar shi. In dai ba jiya da daddare zuwa yau da safe suka ba da gawar ba, har yanzu ba su ba da gawar ba. Abinda wasu kafafen yada bayanai na zamani suka ɗora, kamar yadda na gani a manya-manyan tashoshi na ainihin wato labaru, sun bayyana cewa sun ma binne shi. Mutum mai mutunci, musulmi, a hannun 'yan ta'adda, 'yan giya, mashaya, makasa mutane, azzalumai, masu ƙwace dukiyoyin bayin Allah bi ghairi haƙƙin, a ce su ne suka binne shi. Ka kaddara ko sun mar sallah, don Allah irin waɗannan mutane irin su ne ya kamata su mar sallah? Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan mutum 40, mutanen da suka kai adadin mutum 40 suka yi ma sallah, Allah maɗaukakin sarki idan dai ba sa shirka da Allah, ba sa zalunci, ba sa kaza, Allah maɗaukakin sarki zai karɓi addu'ar su ya gafarta maka. Wannan dalilin yasa idan mutane manya masu mutunci, masu daraja, masu addini suka mutu, ake so duk wani mutumin kirki ya je sallar su, saboda matuƙar baka shirka ga Allah, dalilin ka Allah zai gafarta wannan mutumin insha Allah ta'ala.
Ana mutuwa da yunwa, ba hanyoyi a gari, ba makarantu, ba tsaro, ga kuɗi kuma ana ta turowa. An ƙara kuɗin mai, muna ta biyan kuɗin mai ninki ninki, mai tsadan ma ba ma samu. Ana tattare wannan ranar kuɗi ana ba wasu, suna tafiya ƙasashen waje suna sayan gidaje, suna mu'amalolinsu, kuma ba isa a faɗa ba. Gashi a fili ana faɗa, jiha kaza gwamna kaza ya kashe biliyan kaza, ba mai bincikarsa. Wannan ma ya kashe biliyan kaza, biliyan fa naira miliyan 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 sau dubu, biliyan 1. Mutum ya kashe biliyon kaza Kowa yana kashe kuɗin da ya ga dama saboda baya tunanin wani zai masa magana, ko yana ga yayi ƙarfin da ya fi ƙarfin kotu ko ya fi ƙarfin alƙali. Talaka kuwa in ya fito ya ihu, ruwan zafi za a watsa masa, dole ya koma gida. Iya rikicin talaka sati ɗaya, sati biyu, an kore ka. Zalunci kuma ya ci gaba. Ku gaya musu gaskiya, kuma ku karɓi abin da ake gaya muku da gaskiya. Ku kwatanta, ku rinka bayani, mun yi kaza, mun yi kaza. Amma sata, mutane su ta sata kamar ba kiyama, kamar ba Allah. Ba ku san ba aiki aka ɗauke ku, ba ku san ba Allah zai taimake ku. Ala yadhunnu an ba su sani ba cewa Allah annahum mab'uthuna li yawmin azim, sai Allah ya tashe su a babbar rana kiyama. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya mutu, ya ce wa iyalinsa, ga wata alfadara nan a ɗauke ta, ga wasu kaya nan a tafi da su, na rantse muku da Allah, in ji Abubakar, ya ce wallahi tallahi, wallahi ban taɓa cin kuɗin gwamnati, wallahi ban taɓa amfani da kuɗin gwamnati na saka rigar gwamnati ba da kuɗin ku ba, wallahi ban taɓa cin dukiyar wani ba, wallahi ban taɓa cin kuɗin ku ba, wallahi ban taɓa cinye muku abincin ku ba. Wannan ya ga zai mutu ne yake wasiya, yake faɗa, ya ce ɗan abin da ya saura a ɗauka a mayar a kai wa Umar bin Khattab, kuma a ce masa wallahi shi ma ya ji tsoron Allah. Kaji malam ya ce a kai wa Umar a masa rantsuwa, ni ban taɓa ba, ni ban ci ba. Kai kaɗai ka fara shugabanci. In an yi magana akan zalunci sai ku ce mutane wai ba su waye ba. Akwai bagidaje irin ka da baka san Allah ba, baka san addinin Allah ba, baka san musulunci ba. An ce maka sanin rayuwa ita ce, to rayuwar ma da kuke gadara kun santa, turawan ma hana satan suke ai. Mun kasa gane da wani tunani kuke rayuwa. Yace ka ji tsoron Allah ya Umar, fattaqillaha ya Umar fi amwalil umma. Haka Abubakar ya faɗa, ka ji tsoron Allah ya Umar akan dukiyar al'umma. Yau wannan magana idan ka faɗe ta ga wani shugabacin shugabanninmu ya zama laifi, kuma ka zama ɗan adawa, abokin gaba, an rinka adawa da faɗa da kai kenan. Kurum ka ce a ji tsoron Allah, a kiyaye dukiyar al'umma, a daina ɓarnatar da ita, sai a ce wannan maƙiyinmu ne, wannan baya son mu, wannan ɗan jam'iyya kaza ne, wannan goyon bayan suwa ne yake. Yau malami mai wa'azi bai isa yayi wa'azi ya ce ai gaskiya ba, sai an fassara an ce siyasa yake. Sun yaudari mabiya, sun ha'inci mabiya, sun toshe zukatan mabiya, sun hana mabiya tunani mai yanci. Baka isa kai magana ba sai a ce siyasa ce. Kenan yanzu ba wata aya ba wata hadisi ce dai tana magana akan siyasa ne. In ka faɗi gaskiya ka zama ɗan siyasa, ba ka son shi. Wallahi sai an faɗa, wallahi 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 sai an faɗa. Fatan mu ku gyara, ku tausaya. In mutum ya ga bai zai yi ba, ya zauna a gidansa mana, ya tafi gonarsa ya ta noma. Me sai ka zo ka yi? A kai ba ka zo ka ce sai an zaɓe ka, kace a taimaka maka, kuma ka yi ba daidai ba, an gaya maka sai zama laifi. Wanda duk ya ga ba zai iya jure challenge ba, wanda ya ga ba zai iya jure a ce mai yayi laifi ba, ya zauna a gida kada ya fito. Next fitowa kaka fito ka ce ka haƙura ka daina. Yanzu shugabanninmu ba a ganin su, ba za ka iya ganin su ba. In kaga sun ji zancen ka to bala'i kai aka tura musu, to shine za su ji. Amma ka je ta hanyar lalama kana nema ka gansu, ba za su ganu ba. In an ga wani abu na barna a ƙasa ba za su ganu ba. Sun toshe ƙofofinsu, ba a ganin su. Bindigogi ne a hanyar su, ba a iya ganin su. Sai an ba da kuɗi ake ganin su, sai an yi watanni ake samun appointment da su. Amma in yana neman gwamna ko shugaban ƙasa, ko mun ƙarancin ku, idan kuka gayyace shi zai zo. Su ta zuwa sallah masallatan juma'a mutane in an kusa zaɓe, su ta zuwa. Amma da sun hau sai ka kasa gane a ina suke juma'ar ma. Ko dan kara ma su rinka rabawa suna bin masallatai suna yin sallah, ana dan ganin su a ce yau an ji daɗi, yau gwamna, yau sanata da mu ya sallar juma'a. Alƙalli ai huɗu ba dan gaya masa abin da ake ciki, ba za su so ba. A yi haƙuri fa, so muke a gyara. A yi haƙuri, in kuskure muka faɗa a yafe mana. Amma lallai shugabanci nauyi ne, kuma sai an biya shi.
Ta'aziyya ta mai martaba Sarkin Gobir, wanda abin da ya faru da shi ya faru da shi, kamar yadda na san da yawa 'yan uwa sun sani, na 'yan kidnappers, 'yan ta'adda Waɗanda suka kama shi tsawon wani lokaci, kuma daga baya dai Allah ya ƙaddara ajalinsa a hannunsu yake. To da abin da ya faru, kamar yadda muka sani a rayuwa da ƙaddarar Allah, ba wani abu da yake faruwa ba tare da Allah ya ƙaddara shi ba. Tare da cewa wata ƙaddarar tana biyowa sakamakon sakacin wasu, wata ƙaddarar tana yin tasiri ne sakamakon rashin kulawa da amana da Allah ya ɗora wasu. Harkar tsaro, Allah ya sani ba kushewa muke ba. Idan kana tattaunawa da masana tsaro kuma waɗanda kake kyautata musu zato, waɗanda wasunsu sun fi da yawa daga cikin limaman da suke hawa mumbari su wa'azi, damuwa da damuwar al'ummar, hidimtawa al'ummar. To amma shi talakan Najeriya kullum abin da yake ɗauka, duk wanda yake cikin gwamnati ba na Allah ba ne, shi shine kawai na Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. Ko shakka babu cikin jami'an tsaro akwai mutanen kirki, akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen gaskiya, akwai waɗanda suke yin wannan abin da zukatansu, da zukatansu, ba wai da gangar jikinsu kaɗai ba. To amma mu sani akwai kuma ɗaya ɓangaren, maciya amanar al'umma, maciya amanar ƙasa, wanda abin da za su samu kuma shine a gabansu. In kowa ma zai mutu, in dai za su samu kuɗi akan harkar, kowa ma ya mutu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zan gaya mana wanda zai ɗan rarrashe mu dangane da abin da ya shafi harkar tsaro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na roƙi Ubangiji na abu guda uku, sai ya bani biyu, ɗayan ya ce ba zai bani ba. Ku kalli daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kalli kima irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya ce masa a'a, ɗaya ba zan baka ba, ɗaya red line ɗina ne, ba za a tsallaka shi ba, na riga na zartar. A cikin wannan, ga dukkanin mai imani ya san cewa Allah shine Allah. Duk wanda ba Allah ba, ba Allah ba ne kawai, kuma yana da iyaka. Allah kuma shine mai yin komai. Abu ba zai masa ba shine zaman lafiya a al'ummarsa. Yace na riga na yi alƙawari, idan na sauke takobin fitina a cikin al'ummarka ba zan ɗaga shi ba har wani waje ya lafa, wani waje ya kama. Idan ɗan Najeriya kullum yana cewa sakacin shugabanni ne, ban ce babu sakacin ba, to amma akwai ƙasashen da shugabanninsu ba su da sakaci irin na shugabanninmu, amma tsaron ya gagare su. Saboda kada mu manta wancan alƙawarin na Allah yana nan. Duk ƙoƙarin jami'in tsaro da duk ƙoƙarin gwamnati, wallahi bata isa ta wuce wannan ƙaddarar da Allah ya shimfiɗa ba, bata isa ta tsallaka wannan layin ba. Domin akwai wani mahaluki mai isa da buwaya, wani mahaluki mai addu'a a karɓa ba kamar manzo Allah ba, amma ya roƙi zaman lafiya cikin al'ummarsa, Allah ya ce a'a, idan na sauke takobin fitina a cikin al'ummarka, ma'ana aka fara kashe-kashe, duniyar ta zo naɗewa, to ba zan ɗaga wannan ba. Shi yasa sai dai ku ga yau a ce wani waje ya ɓarke, yau wani waje. Yanzu ku kalli manya-manyan ƙasashen nan, Rasha da NATO, ƙasashe ne wanda duk wani wanda yake tutiyar ci gaba da wani wayewa da mai da su ake koyi, ko dai kada koyi da Turawan Yamma, ko kada koyi da su Rasha da su Ukraine da sauransu. Amma ya kaga yadda Allah ya yi da su. Su fa ba maganar rashin tattalin arziki, ba maganar rashin lafiya, ba maganar duk wani abu da sunansa matsala a wajenka, babu su a wajensu. Amma haka Allah ya kunna musu wutar fitina, yau kashe kansu suke ba dare ba rana. Yanzu wannan mai hankali bai zai yi tunani ba irin abin da Allah ya gaya mana game da Yahudawan Banu Nadir, ya ce huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydi al-mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Allah shi yake kunna wa al'umma wutar fitina in ya ga dama, wanda baka taɓa tsammanin za su yi wannan fitina, sai Allah ya kunna ta, su ta rusa kansu da kansu, su ta rusa gidajensu, su ta rusa al'ummarsu. To ina kuma ga al'umma irin tamu daman ta kara zube. Abin da yasa na gaya mana haka, kamar yadda na faɗa, don mu rinƙa rarrashin damuwoyin kanmu da kanmu. Mu sani ɗan adam kowaye shi yana da limit, yana da iya abin da yake iyawa. Shi yasa masana a harkar tsaro kullum idan suka gamu da masu addini, abin da suke cewa tsaro addu'a ce kawai, tsaro addu'a ce kawai. In ba haka ba, ba wanda ya isa ya tsare ɗan adam in ba Allah ba. Addu'a ce kawai tsaro. To amma ko da yaushe sau da dama mutane sun fi zagin ma'aikatan tsaro, sun fi zagin gwamnati, sun fi zagin jami'an tsaro sama da yi wa al'ummarsu da ƙasarsu da kansu addu'a.
Wani fa ba maganar yayi addu'a Allah ya tsare jihohin da suke faɗa ba, gidansa bai iya addu'a Allah ya tsare ba. Lusarancin wasu daga cikinmu, da yawa daga cikinmu, idan ka ji suna Allah tsare, an samu matsala. To shi ko Allah ya riga ya gaya maka tun asali matsala akwai ta, da ka nemi shirin ta tun kan lokaci yanzu. Wannan yake daɗa nuna maka cewa zaman lafiya kowa yana buƙatarsa. Idan shugabanni suna ganin talaka abin yake ci, lokacin da zai tsinke ya zo kanka baka sani ba. Wanda a fitilar Boko Haram ba irin abin da ba a gani ba, malamai nawa suka tafi ba adadi, sarakuna nawa suka tafi ba adadi, tsofaffin janar na soja, kaga dai ƙarshen tsaro kenan. A fitilar Boko Haram an kashe wasu. Da ka zaman lafiya kowa yana buƙatarsa, kowa yana buƙatarsa. Ni dukkan abin da muke yi iya yi mu talakawa wajen mu yi addu'a, wajen mu yi duk abin da ya dace, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabi al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.